Sunana Haidar. Yau ita ce ranar ɗaurin aurena, wacce ta zama min rana mafi tsayi a tarihin rayuwata.
Kwana ɗaya, kwana ɗaya.
Tsawon shekara 5 kenan ni da Haidar muna soyayya. A shekara 5 ɗin nan, kin san sau biyu yana sa ina zubar da ciki? Kuma cikin nashi.
In ba na ciccire muke hakora ba, shege nake shegiya.
Kai kuma sai ka jira Allah.
Ɗauko tsita kata, ɗauko tsita kata.
Na san ba ku gane ni ba, amma na kawo Haidar yarsa ce.
Rigijib. Ɗana baya ma ileka. Akata! Da ɗan kike yawo da zaki ce wani ba'i ma ileka yana lunƙui lunƙui. Wallahi wallahi aure da mabaruka kai da ita babu shi wallahi.
Wai matarka ce ta sunna za ta riga goyon bayan ahalin wasu akan ahalinka.
Ai ko baka ɗau mataki akan ta ba, ni sai na ɗau mataki akan ta.
Ai bai kamata ki dinga ɓata rai kina haka ba, wallahi ba kya yin kyau. Ya haƙuri ki dariya.
To kai kana son mabaruka shine baka sanan man ba. Ka kwantar da hankalinka ɗana. Yau Juma'a auren ka za a ɗaura da mabaruka ba da shi.
Wallahi aka fasa auren nan yana kashe yaran nan.
Ina so in san waye ubansa a garin nan. Wani ɗaurin gindi yake tunanin yake da shi da har zai taɓa ɗana ya zauna lafiya? Wallahi ƙarya ne.
Me wannan?
Kaskantattun kayan ka ne da ka kawo min saka a ranar dina.
Na fasa auren naki. Na fasa.
Haidar, ka fasa, ka fasa, ni ma na fasa.
Ki da Allah malama, na fasa da Allah.
A kansa ne magana auren nan gaba ɗaya, ko da auren ya zama auren billahi lazi ba za a yi shi ba.
Eh, ba a santa.
Da wata da na ɗauka shine ya sanadiyar fasa wannan auren.
Ka umarci ɗanka ya janye a ɗaura auren nan da ɗana.
Waye shi? Me matsayinsa?
Kuma sai na bi kowace hanya da zan bi tabbatar da cewa ka tagayyara ka shiga matsalar rayuwa.
Suna suka kashe ta yaya?
To ni an ga ma zan ƙyale ka ne idan na ganka.
Dan Allah dan Annabi ki bari in na je da daddare kawai na kwanta ki sa wuka ki kashe ni kawai ki huta.
A maimakon ɗana ya rasa farin cikinsa, gwanda ma in za a mutu gaba ɗaya a mutu.
Na ƙara.
Idan na haƙura Allah ya ko.
Kai!
Ɗauko mun.
Wallahi ka
Ɗauko mun ita kata.
Ina
Tana ƙarƙashin gado, tana ƙarƙashin gado.
Gidan nan ni kaɗai ce mace wai dai kashe.
Dan Allah dan Annabi mama ki taimaka min ki ban minti 2. In ba yana ci uwar yarinyar nan.
Umma ya zage ki. Umma ya zage.
Na rantse miki da Allah ni zan zama ajalin ki ɗan wahala.
Kwana ɗaya, kwana ɗaya.
Shirin Kwana Ɗaya zai fara zuwa muku daga ranar 27 ga wata a YouTube channel ɗinmu mai suna Sultan Film Factory.
Mu ake zance mun shilla duniya. Annur Islami maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami Dakta Ibrahim ne ɗan Najeriya. Annur Islami masanin laƙani daga tushe sannadi na sadama ta samu.
Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Bayan halartar bita a ƙasashe da dama irin ƙasar India, ƙasar Uganda da ƙasar Gambia, na samu halartar wannan bita kuma na dawo wa da al'umma ta tsaraba akan matsalar da ke damunsu da ta shafi hepatitis B. Wannan cuta a yanzu tana yaɗuwa kamar wutar daji a cikin mutane. Shi yasa masana ilimin kimiyya na magungunan gargajiya suka haɗa bita, wanda ni ma na samu halartar wannan bita na kuma ƙara zurfafa ilimi akan wannan cuta. Saboda haka mun fitar da maganin da muke kira Hepacure, wanda ake amfani da shi sati 3, in yayi tsayi wata ɗaya, ana rabuwa da matsalar hepatitis B da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Tare da inganta maganinmu na kilinza, wato shakundum, maganin da duniya ta bashi kyautar girmamawa saboda yanda yake warkar da mutane, maganin da ke magance dukkanin wata larura ta al'aura ga namiji da kuma mace, musamman ga waɗanda suka samu kansu a yanayi na biya wa kai buƙata, hakan ya haifar musu da cututtuka. Ga maza wasu yana sa su matsala na rashin aihuwa, ga mata yana haddasa musu cututtuka da yawa irin ƙaiƙayi da kuma jin zafi lokacin sunna da kuma fitar farin ruwa da dai sauran abubuwa na al'aura, cututtukan da ke damun mutane na yau da kullum. Maganinmu na kilinza bai da na biyu har yanzu, magani ne da ke ci gaba da samun tagomashi A faɗin duniya. Babban ofishinmu yana nan a cikin birnin Kano. Muna da ofis a Lagos, Abuja, Yola, Daura, Funtuwa, Jalingo, birnin Mina, sai sabon ofis ɗinmu da ke birnin Katsina da kuma Maiduguri. A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Maradi, Agadas, Difa, Tawa, Arlit.
A ƙasar Ghana muna nan a Accra da birnin Kumasi, sai ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a birnin Abidjan, sai ƙasar Libya muna birnin Tripoli, sai kuma ƙasar Benin muna nan a birnin Kwatano. Kamar kuma muna nan a Douala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ƙasar Chadi muna nan a cikin birnin N'Djamena. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a birnin Makka.
Ba mu tsaya iya magance waɗannan matsaloli ba, muna magance matsala na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na hawan jini, ko na ciwon suga, ko matsala na sikila, magungunan ƙarin mahaifa da kuma sauran cututtukan da ke damun mutane. Duk wanda ke da wata matsala ko larura ko cuta, ka zo ka same mu ko kai mana magana ta lambobin da muke badawa. Duk ƙanƙantar abin da ka siya a gurinmu, cikin hanzari za mu iya aika maka maganin ko ina kake a faɗin duniya.
Kanin miji, kanin miji.
Iye, wasan ƙanin miji akwai daɗi. Yanzu biredin ma a baki kike bashi.
Me isa ba ta son kowa isan alaƙar da ke tsakaninsu da wannan ƙanin mijin nata?
Haidar, mun yi kuskure da muka ɓoye wa duniya cewa mu masoya ne tun a baya. Yanzu gashi kowa zargin mu yake yi.
Ki ji tsoron Allah, Hanifa. Wannan bawan auren ya aure ki da zuciya ɗaya. Ya cancanta da irin wa'annan sakai da yake ƙoƙarin yi masa.
A lissafinsa da kuma lissafinta da kuma dukkan tunaninsu, lallakam a mafarki suke, sai dai kash, wannan karam ya zo da daidai kaddarsa tana iri ɗaya. Ƙanin miji, ƙanin miji, ƙanin miji.
Ina so duk wuya, duk rintsi, kada mu bari Habib ya san wannan abu. Idan ya Habib ya san cewa fa ke budurwa ta ce a baya, to ki sani komai ya kwaɓe.
Idan kin shigo gidan nan, ki tabbatar kin kyautata masa duk abin da ike so ki masa. Samun ki da na yi da kuma yadda kike kyautata min, kike daɗaɗa min, su ne kullum suka sa ni yanayin da nake ciki na farin ciki da annashuwa.
Talaka bai iya tsara kalaman soyayya ba, Rufaida. Ƙarya yake faɗi miki saboda binta abin da zai tabbatar miki da wannan soyayya. Be wise!
Ta ya za a yi a san ke 'yar mutunci ce bayan kina kwana gida ɗaya da tsohon saurayinki? Amma dai yaya Habibin ya fita, kuna ɗan ɗana wasan ƙanin miji ko?
Idan kika kuma maganar banza a kaina irin wannan, wallahi sai na yi miki abin da ifi haka.
Ƙanin miji. Shirin kamfanin Wonderful Movie Ton Nigeria Limited.
Amma yanayinka ya nuna kamar akwai abin da kake ɓoye mu.
Ban ji kunya ba.
Wallahi ta yi aure.
Domin ni da kunya da kawaici da tsoro kwata-kwata ban san sa ba.
Rashin kunya zaki min ko kuma ki nuna min baki da mutunci? Ko rashin girmama kike nema ki nuna min?
Ai na ɗauka idan na yi shiru za ka iya min kawaici da kara, ashe ba haka bane ba. Idan na ci gaba da shiru, baƙin ciki ne wata ran zai kashe ni a cikin gidan nan.
Na gode ma Allah da ya sa kika fara nuna min cikakkiyar kewa ce ciki. Ɗabi'unki suka fito.
Ƙanin miji, ƙanin miji. Mashirin shirin Abdulaziz Dan Sumar, labari Shafi'u Dauda Giwa, wanda ya bada umarni Baban nan One Boy. Sai ku subscribe ku danna mana kararrawa a YouTube channel mai suna Kanin Miji TV ne kadai. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne 1 ga watan Satumba, ranar Litinin, wanda zai riƙa zuwa muku misalin ƙarfe 7:30 na dare, sai kuma Algaita TV misalin 8:30 na dare. Kanin Miji.
Ramadan Booth, don Allah ka same ni a gidan zu yanzu yanzu nan. Muna da taro ne akan 'yan Rufa'i. Yawa, Rayya, kina ina ne ina ta jiran ki? Yau ne fa taron mu na 'yan Rufa'i ɗin nan. Me zai hana ku taho da ita mana?
Wato ina ganin tunda Surayya ba su zo ba ko? Ina jin gara mu fara. Wa alaikum salam. Da hiya.
Ni fa kana ta magana 'yan Rufa'i. Baba Dan Audu, ni fa ka san harkar siyasan nan ba fiye zage mata ne ba.
Ni ma dai haka na faɗa.
Ku kwantar da hankalinku. Ba maganar siyasa ba ce. Magana ce ta El Rufa'i Data Link. Tabbas, El Rufa'i Data Link, kamfani da babu kamar sa.
Ina ma'abota amfani da yanar gizo, kuna da buƙatar data mai inganci da network wanda babu irinsa, ku garzayo kamfaninmu na El Rufa'i Data Link. Ku sauke manhajar El Rufa'i Data Link a Play Store ko Apple Store domin more data cikin farashi mai rahusa.
BBK Data.
Yes, BBK Data.
BBK Data.
La BBK Data.
Da zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas sai godiya. Sunana Haidar. Yau ita ce ranar ɗaurin aurena, wacce ta zama min rana mafi tsayi a tarihin rayuwata.
Kwana ɗaya, kwana ɗaya.
Tsawon shekara 5 kenan ni da Haidar muna soyayya. A shekara 5 ɗin nan, kin san sau biyu yana sa ina zubar da ciki? Kuma cikin nashi.
In ba na ciccire muke hakora ba, shege nake shegiya.
Kai kuma sai ka jira Allah.
Ɗauko tsita kata, ɗauko tsita kata.
Na san ba ku gane ni ba, amma na kawo Haidar yarsa ce.
Rigijib. Ɗana baya ma ileka. Dakata! Da ɗan kike yawo da zaki ce wani ba'i ma ileka yana lunƙui lunƙui. Wallahi wallahi aure da mabaruka kai da ita babu shi wallahi.
Wai matarka ce ta sunna za ta riga goyon bayan ahalin wasu akan ahalinka.
Ai ko baka ɗau mataki akan ta ba, ni sai na ɗau mataki akan ta.
Ai bai kamata ki dinga ɓata rai kina haka ba, wallahi ba kiya yin kyau. Ya haƙuri ki dariya.
To kai kana son mabaruka shine baka sanan man ba. Ka kwantar da hankalinka ɗana. Yau Juma'a auren ka za a ɗaura da mabaruka ba da shi.
Wallahi aka fasa auren nan yana kashe yaran nan.
Ina so in san waye ubansa a garin nan. Wani ɗaurin gindi yake tunanin yake da shi da har zai taɓa ɗana ya zauna lafiya? Wallahi ƙarya ne.
Me wannan?
Kaskantattun kayan ka ne da ka kawo min saka a ranar dina.
Na fasa auren naki. Na fasa.
Haidar, ka fasa, ka fasa, ni ma na fasa, na
fasa. Dalla malama, na fasa dalla.
A kansa ne magana auren nan gaba ɗaya, ko da auren ya zama auren billahi lazi ba za a yi shi ba.
Eh, ba a santa.
Da wata da na ɗauka shi ne ya sanadiyar fasa wannan auren.
Ka umarci ɗanka ya janye a ɗaura auren nan da ɗa.
Waye shi? Me matsayinsa?
Kuma sai na bi kowace hanyar zan bi tabbatar da cewa ka tagayyara ka shiga matsalar rayuwa.
Su za su kashe ka yaya.
To ni an ga ma zan ƙyale ka ne idan na ganka.
Dan Allah dan Annabi ki bari in na je da daddare kawai na kwanta ki sa wuka ki kashe ni kawai ki huta.
A maimakon ɗana ya rasa farin cikinsa, gwanda ma in za a mutu gaba ɗaya a mutu.
Na ƙara.
Idan na haƙura Allah ya ko.
Kai!
Ɗauko mun.
Wallahi ka
Ɗauko mun ita kata.
Ina
Tana ƙarƙashin gado, tana ƙarƙashin gado.
Gidan nan ni kaɗai ce mace wai zai kashe.
Dan Allah dan Annabi mama ki taimaka min ki ban minti 2. In ba yana ci uwar yarinyar nan.
Ah, umma ya zage ki. Umma ya zage.
Na rantse miki da Allah ni zan zama ajalin ki yan wahala.
Shirin Kwana Ɗaya zai fara zuwa muku daga ranar 27 ga wata a YouTube channel ɗinmu mai suna Sultan Film Factory.
Mini ko aje a saka min sarka ki ko za a kashe ni da so na ki dai zan farka. Ni ke ɗai na sani so na ki ne yi min sarka mai raba ni da san ki zuciya sai dai Allah.
Har ba ni da ke ne ba a cikin zuciya ba. Zuciya ce ke tafasa.
Ke? Lafiya, me yake damun ki ne? Ko kin manta ƙofar ɗakin ki ne?
Oh, sorry.
Wallahi an ta rana wannan magana nake faɗa miki gaskiya nake faɗa miki. Duk lokacin da suka fito wajen aiki da Samira ba ta da aiki sai zaginki a gabansa, har faɗa masa take kina iban kayan abinci kina sayarwa. Saboda zaune kike yanzu ba kya zuwa wajen aiki.
Lallai kam. Amma abin da mamaki. To Samira bata san gidan da na fito bane ba ko bata san ni wace ce ba? To Allah ya sauke.
Ƙwarai kuwa, wasu abubuwan da take faɗa ma sun fi haka.
To
kawai bana so na haɗa ku ne shi yasa.
Ai ko a gaskiya Samira bata kyauta ba. Saboda ta riga ta san wace ce ni, ta san gidan da na fito idan ma bata sani ba. Ba ma ta yadda za a ce Samira bata san inda na fito ba, na riga na fi ƙarfin kayan abinci. Idan har ba zan bayar ba, ba zan taɓa ɗaukar kayan abinci in je in siyar ba. So kawai dai wannan magana ce da ta faɗa san kanta.
Har cewa ta yi, ke baki da aiki sai dai ki ci abinci ki kwanta. Sannan ta faɗa wa Imran, ke baki da aiki sai dai ki tara mutane ki gaya musu abin da yake faruwa a gidanku. Amma ki san me, dan Allah ka ki gaya mata ni na gaya miki ba. Sannan kuma kar ki gaya mata cewa na zo wannan ɓangaren. Amma dan Allah in kin gan mu, kar ki nuna ma kin sani.
Ba damuwa Badariya, wannan ba problem bane ba. Hakan ba za ta taɓa faruwa ba.
Anti Rani, na taɓa ki da alƙawari. Kin san me take cewa ma? Wai kin san cewa ta yi Imran baya zuwa wajen ki? Kuma ma ni kin san tana da juna biyu?
Ciki fa kika ce?
Ƙwarai kuwa, ciki.
Ciki?
Bari in tashi in tafi. In na ji wani sabon labari zan zo in gaya miki. Ko ta ce min da wuri za ta dawo. Ke dai ki kula sosai. Kin san ko me ta faɗa ma?
Cewa ta kashe ki ma za ta yi kawai ta huta.
Ni za ta kashe?
Ƙwarai kuwa. Bari in tashi in tafi.
Alhaji.
Aisha.
Na'am.
Ina so ki kira Abubakar. Ki ja masa kunne akan maganar da Tahir ya zo ya gaya mana.
To shikenan, ba komai, zan kira shi in tambaye shi.
Hakan yayi.
Yanzu Samira ciki ne da ita? Me yasa Imran bai gaya min Samira tana da ciki ba? Ko dai Imran baya son ya gaya min ne saboda kar na shiga damuwa. Shikenan. Allah ya sa mu ji alkhairi.
Oga, a wuce ka oga. Tun ɗazu momi take kira, ta kira ya kai so 30 oga. Ya kamata a ɗaga wayan nan. Maybe wata matsalar ce ke faruwa.
Babu wata matsala da take faruwa. Kuma sau nawa zan gaya ma cewar ko sau dubu nawa za a kira kar ka ɗaga wayar. Babu don ka kuma ka kamo waya. Kai haƙuri ka je, akwai abin da nake nazarin yi.
Ba ke so ba.
Alai Tahir kenan. Kai ka kwammace ka rasa yarka da asirin ka ya tonu ko? To duk yadda ka kai ga rufa kanka asiri, ni zan tona shi. Kuma muddin ina raye to haila na ta wuce.
So da dama mutanen da muke nuna.
Amina.
Na'am.
Lafiya ko sallama babu, me kuma yake faruwa yanzu?
Ai abin da yake faruwa shine yake ta faruwa. Kuma shi ya faru. Na fuskanci gidan nan babu mutunci ko musƙala zarratin. Ba a da niyyar rabon gadon nan. Yauwa, shi yasa na zo in sanar da ke. Ki nemi Al'amin ki gaya masa ya gaggauta tara dukiyar nan waje ɗaya tsaf domin a raba. Ni na gaji da jira. Na gaji da jira.
Amina.
Kuma Allah Allah muke mu nisanta da ku saboda mu huta da bala'i da masifa. Yauwa.
Ke Amina. Ke Amina, ki kiyaye ni wallahi. Saka idonki a cikin nawa, Amina. Ki kiyaye ni wallahi, ni fa ba sa'ar ki bace, kin sani.
Wannan kashedi ne.
Kashedi?
Ƙwarai da gaske.
Ni kike wa kashedi, Amina?
Ban isa miki kashedi ba ne?
Kin isa isasshiya. Amina, na lura da ke, idan har zan biye wa zuciya zan biye miki. Rasuwa Alhaji za ta samu dinga samun matsala ni da ke, kuma ba na fatan haka, Amina. Ba na fatan haka, Amina. Saboda haka ki je ki tattara 'ya'yan naki, don na san da ke da su ne kuke son wani abu. Ki gaya musu cewa 1 ga wata insha Allah za a yi zama na ƙarshe. Idan an zauna An ba ku, kin ga sai ku tafi can duk inda kuke so ku nisanta da mu ɗin.
Tafi nono fari, Allah ya kai mu da yawan rai.
Mijinka ya mutu, ba ka tunanin cewa ka rasa wani abu na rayuwarka. Bango ne fa majingina, amma kai maganar gado kawai kika sa a gaba abi. Allah ya cika Alhaji.
Alhaji, babu kalar waya da ban yi wa Abubakar ba. Ya ƙi ya ɗaga wayar tun ranar da na ce mai Tahir ya zo ya kawo ƙararsa.
Iska na wahalar da mai kayan kara. To ke kenan wanda duk duniya ba wanda yake ganin da darajar kima sai ke. Kin kira shi bai ɗauka ba. Tun yaushe nake cewa ki fita harkar yaran nan ki rage.
A'a Alhaji, kamar ya in fita harkar shi? Zan ƙara bari ne ya lalace? Ni ina fatan kawai ya gyaru ne insha Allah, kuma zan mai addu'ar da zai shiryu.
Amin. Amin. Aisha, kin taɓa ganin da aka shuka dusa ta fito? Tambaye ki nake.
Ai in aka ce Allah zance ya ƙare, zai shiryu insha Allah.
Allah ya sa, amin.
Amin ya rabbi.
Ki Allah na dawo jiki shi mai doro. Amma ni na san zai wuya kashe soro da gatari. Mu je zuwa mahaukaci hakura.
Dai fata na Allah ya shirya shi.
To amin.
So da dama mutanen da muke nuna soyayya.
La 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 la. Ki ce hayaki kike yi, shi yasa ko da yaushe yake manna da ke, yana nan liƙe da ke ko da yaushe.
To in fitsari banza ne kaza ma ta yi mana, ke ma ki ɗauka ki je ki turare shi mana.
Kin gani, ba wannan ya kawo ni ba, abuna na zo ɗauka.
Abinki?
Ƙwarai kuwa.
Me kenan?
Imran.
Da Allah Samira, bana son irin wannan wasan, kamar ya abin kika zo ɗauka, wani kaya ne shi koko menene?
Amma sanin kanki ne cewa Imran ba mata ɗaya ce da shi ba, mata biyu ce da shi ko? Ko baki san haƙƙin mata biyu akan miji ba ne?
Samira kenan. Ni iya haƙƙina na sani da kuma namijina. Kin gane?
Miji, miji, miji. To ai mijin ba naki ba ne ki kaɗai. Yanzu za ki je ki fito min da shi ne ko kuwa sai na taka na je na fito da shi da kaina?
Samira kenan. To ai bari ki ji in gaya miki. Ai ni ban taɓa ɗauka cewa yau Imran matansa biyu ba. Kawai ni abin da ɗauka cikin gidan nan ni kaɗai ke ciki. So ban taɓa kallon ki a matsayin mata bari ba in tunanin yau Imran matansa biyu. Ko bara ki jin gaya miki, ni wallahi na raina kasuwa ko sautu bana bayarwa a cikin ta. Dan Allah ki bari kar ki tayar min miji. Ko an gaya miki yadda baki san darajar mijinki ba, ni ma ban san darajar mijina ba. Bacci yake yi, baya son hayaniya.
Kin ga, ni fa duk waɗannan surutun ba na son su, ba su dame ni ba. Ki shiga ki je ki fito min da mijina.
To shikenan, zauna ki jira shi.
Wallahi zan yi maganin ku da ke da Imran ɗin gaba ɗayan ku a tafin hannuna kuke. Zan yi maganin ku ke da Imran ɗin.
Adami.
Na'am.
Kin dawo kenan?
Eh, na dawo.
Lafiya dai ko?
A lafiya lau.
Waya na ganki kamar ba da wani matsala.
Ba komai. Na ɗan fita falo ne na yi waya.
Amma na dinga jiwo hayaniya kamar da wani abu.
To, maybe wayan da ne da yake a speaker na sashi ya sa ka ji kamar hayaniya. Ba komai, ba abin da ya faru.
To ya ake ciki?
Lafiya lau.
Madami. Kin san me nake tunowa? Lokacin da Abu wata rana sanda ya ce da daina kwana ke yana ce Madam B, ya ce ba Madam B ba ce, Madam shi ce.
Kai ku ka kasa mantawa da wannan.
Allah sarki, Allah gafarta mai. Baran je ɗan. Wa baran ɗan shiga ban ɗaki ɗin wanka sai na fito ko?
To shi kenan, sai ka fito.
Lallai Hairana ta ga makwancina har tana da zarar faɗa min irin wannan maganganu. Caɓɗija.
Kuku! Kuku!
Na majiya.
Kuku.
Na majiya.
Ina ka ga Usman da Allah?
Alhamdulillah. Na ga ya fita.
Ya fita kuma?
Eh.
Ina ya je?
Eh, na dai ga sun fita ne su biyu.
Ba shi kaɗai ba?
Eh, shi da matarsa ne.
Matar shi kuma?
Eh.
Usman. To ina kuma zai je da matar shi yanzu a wannan yanayi? Shi kenan, je ka. Ba matsala. Na gode.
To.
Baffa, insha Allahu an tsaye da ranar da za a yi rabon gadon nan.
Wace rana ce?
Ranar 1 ga watan nan da zai kama.
To, alhamdulillah, masha Allahu. Ni abin da ke so da ke, duk wanda kika san ina da haƙƙi a rabon gadon nan. Saboda haka ki kai kukanki inda za a yi miki adalci. Kin gane? Saboda haka abin da nake so da ke, mai yiwuwa za ki samu wani abu. Haka ne zai sa su tausaya miki in an raba gadon nan, su kakara miki wani abu.
Hakan zai yi kuwa, Baffa?
Aiki matsalata ba kya fuskanta.
Eh to, na gane yanzu. Na gane, Baffa.
Alhamdulillah, hakan nake so. A raka ki wajen wani malami wanda za a samu ɗaurin baki. Duk abin da aka ce haka za su ci.
Eh to, kuma haka ne. Ni ma da tunanina ya zo kan hakan. Shikenan.
To ke da haka ake zaune? Kara zube? To ni zan koma. Sai ki zo ki taka mu.
Ba matsala kawu. Insha Allahu za a yi ƙoƙari, amma yaushe za mu je mu?
Ranar Asabar. Jibi kenan.
Allah ya kai mu da yawa.
Sai kin ɗan tanaji wani abin sadaka fa.
Haba kawu. Ai wannan ya zama dole.
To alhamdulillah.
Kar ka damu.
To Allah ya kai mu lafiya.
Na gode.
To madalla.
Ba matsala, na gode. A gaida gida.
To madalla. Na gode.
Soyayya ba su ne suke nuna mana asalin soyayya wanda ba ma tunani shi.
Salamu alaikum. Ai yalla barka da. A'a, bata zo ba. A'a, tun dai safen na nan ban je ko ina ba. Okay sir, za a kira ta. Aha.
Shine dalilin wulaƙanta mu. Daga yau ba zan ƙara son wanda nake so.
Sunana Haidar. Yau ita ce ranar ɗaurin aurena, wacce ta zama min rana mafi tsayi a tarihin rayuwata.
Kwana ɗaya, kwana ɗaya.
Tsawon shekara 5 kenan ni da Haidar muna soyayya. A shekara 5 ɗin nan, kin san sau biyu yana sa ina zubar da ciki? Kuma cikin nashi.
In ba na ciccire muke haƙora ba, shege nake shegiya.
Kai kuma sai ka jira Allah.
Ɗauko tsita kata, ɗauko tsita kata.
Na san ba ku gane ni ba.
Amma na kawo Haidar yarsa ce.
Rigijib. Ɗana baya ma ileka.
Dakata!
Da ɗan kike yawo da zaki ce wani ba'i ma ileka yana lunƙui lunƙui. Wallahi wallahi aure da mabaruka kai da ita babu shi wallahi.
Wai matarka ce ta sunna za ta riga goyon bayan ahalin wasu akan ahalinka.
Ai ko baka ɗau mataki akan ta ba, ni sai na ɗau mataki akan ta.
Ai bai kamata ki dinga ɓata rai kina haka ba, wallahi ba kya yin kyau. Ya haƙuri ki dariya.
To kai kana son Mabaruka shine baka sanan man ba. Ka kwantar da hankalinka ɗana. Yau Juma'a auren ka za a ɗaura da Mabaruka ba da shi.
Wallahi aka fasa auren nan yana kashe yaran nan.
Ina so in san waye ubansa a garin nan. Wani ɗaurin gindi yake tunanin yake da shi da har zai taɓa ɗana ya zauna lafiya? Wallahi ƙarya ne.
Me wannan?
Kaskantattun kayanka ne da ka kawo min saka a ranar dina.
Na fasa auren naki. Na fasa.
Haidar, ka fasa, ka fasa, ni ma na fasa, na fasa.
Ki da malama, na fasa dalla.
A kansa ne magana auren nan gaba ɗaya, ko da auren ya zama auren billahi lazi ba za a yi shi ba.
Eh, ba a santa.
Kar da wata da na ɗauka shine ya sanadiyar fasa wannan auren.
Ka umarci ɗanka ya janye a ɗaura auren nan da ɗana.
Waye shi? Me matsayinsa?
Kuma sai na bi kowace hanya da zan bi tabbatar da cewa ka tagayyara ka shiga matsalar rayuwa.
Su za su kashe ka yaya.
To ni an gama zan ƙyale ka ne idan na ganka.
Dan Allah dan Annabi ki bari in na je da daddare kawai na kwanta ki sa wuka ki kashe ni kawai ki huta.
A maimakon ɗana ya rasa farin cikinsa, gwanda ma in za a mutu gaba ɗaya a mutu.
Na ƙara.
Idan na haƙura Allah ya ko.
Kai!
Ɗauko min.
Wallahi ka
Ɗauko min ita kaka.
Ina
Tana ƙarƙashin gado, tana ƙarƙashin gado.
Gidan nan ni kaɗai ce mace wai zai kashe.
Dan Allah dan Annabi mama ki taimaka min ki ban minti 2. In ba yana ci uwar yarinyar nan.
Ah, Umma ya zage ki. Umma ya zage.
Na rantse miki da Allah ni zan zama ajalin ki yan wahala.
Shirin Kwana Ɗaya zai fara zuwa muku daga ranar 27 ga wata a YouTube channel ɗinmu mai suna Sultan Film Factory.
Har ba ni da ke ne ba a cikin zuciya ba.
Kutubu Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha ta sha wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kamun mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kamun mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawwala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Kinga mai da wukar, babu komai tsakaninmu.
Face zumuncin da data ta hada.
Wannan wace iriyar data ce?
A1 Data ita take kawo ta gidan nan domin kana amfani da ita tana da ƙarfin network, shi sa take amfani da hotspot ɗina.
Gaskiya ni dai daga yau kawai ka nuna mata yadda za ta riƙa siyan datan nan da kanta.
Shikenan? Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku ɗauko manhajar A1 Data ku yi rijista.
Nan take ku fara ɗibar garaɓasa.
A1 Data nan ne kololuwa wajen samar da data mai gwabi. Za ku sayi data ko katin waya da TV cable subscription kamar DSTV ko TV da Star Times. Ana biyan kuɗin wuta da ruwa da A1 Data. Ƙarin abin burgewa, suna mayar da katin waya gundarin kuɗi nan take ga wanda ya kuskure wajen saka kati, siyan pin na WAEC, NECO, duka ana yi a A1 Data. A1 Data, igiyar ƙulla zumunci mai armashi.
Haba malam, me yake damun kai ne zaka zo ka hau tsakiyar titi zaka kallon motoci suna wucewa?
Haba dan Allah, me kake kallo ne haka?
Duk faɗin hanyar nan kawai ka zo ka shige mana gaba.
Dan Allah ku yi haƙuri. Wallahi matsalar data ce ta sani a wannan halin.
Data?
Eh.
Da wace irin data kake amfani?
Data gugar ruwa.
Ai matsalar ku kenan. Ya za a ka ka ɗauko wata data gugar ruwa? Ai ka shiga gugar ruwa ya tafi da kai. Ku dinga amfani da ingantacciyar data ta zamani wadda ake amfani da ita. Ba ni namba ka in tura maka data kirki. Me namba?
080 33 44 33 21.
Gashi nan. Data ingantacciya mai kyau kenan. AS Data Soft, ƴar zamani wadda ake yayi yanzu, ta ciri tuta, ita ce number one.
Gaskiya na yadda da kai. Ba na kan ɗin kai ma an sa ma kuɗinka. Kai sun shigo.
Ku shiga Play Store ko App Store na wayoyinku na hannu domin ku sauke manhajar AS Data domin kuma ku mori data mai inganci da aminci.
A AS Data Sub muna da jajirtattun ma'aikata masu kula da kwastomominmu dare da rana, safiya da yamma.
Wani abin armashin ma, ga duk wanda ya gayyato wani ya yi rajista da AS Data Sub yana da kyauta ta musamman.
AS Data Subs, daga kanmu an gama magana.
Zana je ni da in so.
Kwana 3 kenan gawar Zara tana ɗakin Bilya, har ta fara wari, abin yana damunsa ya kasa gaya wa kowa.
Kamar da na faɗa maka cewa gidanka za su samu mummunan labari. To kusan tsinta. Na je na kashe 'yar gidan ƙaninka, wato Zahra. Ka san me yasa? Saboda mahaifinta ya mana ƙaurin cewa zai raba auren Imran da Hairana ya mallaka min ita. Sai kuma hakan ya gagara.
Abubakar, ƙwaƙwalwa ce da kai tosasshiya da rashin imani da tausayi, za ka je yarinya da babu ruwanta ka halaka ta.
Eh, ba laifinta ba ne, laifin babanta ne. Da ya breaking promise ɗin da ya ɗauka, ka gane? To haka zalika in dai ba a yi min abin da raina yake so ba. Ɗaya bayan ɗaya zan riƙa yin ɗauki ɗaya a cikin ahalinku gabaki ɗaya, duk sai na ga bayan ku. Mace ɗaya kawai zan bari. Wato ita ce Hairana.
Da alama Abubakar baka da tausayi, baka kuma da imani. Amma ka ci gaba da yi, da sannu asirinka zai tonu insha Allah.
Ka shafa wa kanka ruwan sanyi, ka haƙura manta ka bani Hairana.
Sake ka kai tafiya ka kaje ka ci gaba da rayuwarka.
Wannan ba abu mai yiwuwa ba ne. Ai ni ba zan haɗa jinina da naku ba, saboda haɗa jinina da naku babba asara ce. Ai wanda babu ku a rayuwa da a ce akwai ku, balle har kai tsammanin zan haɗa, ba zan taɓa yin wannan ba, don asara ce haɗa zuri'a da ku.
Ku sauri ku dan gage mu. Zara ce a ciki ta mutu a cikin ɗaki na. Kamar ya zaki da bare ni. Ye? Eh, kuka ce? Da Allah, da Allah, ki ba fari bane, ba laifi na bane. Na rantse da Allah. Wa Allah, Allah, wa Allah, wa Allah, ya Allah, Allah, ni ba laifi na bane.
Me yake faruwa ne? Haba, haba, me yasa haka? Me mu da lafiya?
Shiga abin.
Menene?
Zara kuma.
Eh.
Maimuna.
Eh.
Tabbas da abin da ya sani. Amma
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ta rana.
Fili, sannu da zuwa.
Ta rana, sarkin aiki.
Wallahi in gaya miki, abinci na gama yanzu, sai na ce to bara in zo in ci. Sai ga kin shigo, zauna kawai sai mu ci tare.
Ai kwa dama ina son girkin ki an ta rana.
Ah, shikenan, to zauna mu ci.
Ta rana, kin iya girki.
Allah ko? Allah sarki. Ya gida?
Lafiya lau.
Ya wata sannu da zuwa.
Kalli abin da ke cikin takardar nan.
Tahir.
Kin gani?
Na gani.
To Alamin ne ya fara ganin abin da ke rubuta a cikin takardar.
Kana nufin kalamin shi ya fara ganin takardar nan?
Kwarai kuwa. Dan abin ya kai har ya ma fara zargi na.
Tahir. Ai duk wani abin da ya faru kai ka ja. Wa isa ne ma ko kai ne ka kashe min yata? Kai wallahi na fara ma zargin ka wallahi Tahir.
Zargi?
Haba Tahir. Daga cewa na baka kwana 2 a dawo min da yata. Kawai sai dai in waye gari kawai in tashi in ga gawar yata. Haba Tahir. Kwata-kwata hankali ba zai ɗau wannan maganar ba wallahi Tahir.
Maimuna, kin san maganar da ke gaya min kuwa?
Ƙwarai kuwa.
Kina zargi na akan kisan ƴata?
'Yata da na haifa da cikina.
Kaga Tahir. Kun kashe min 'yata kai da Abubakar kawai. Da tun farko ka ce mu sallama ta. Shikenan Tahir. Kun kashe ta kun huta. Allah sarki Zara. Kun kashe min 'yata, kun raba ni da 'yata. Yarinya babu ruwanta, babu ruwanta da abin duniya, ba abin da ya dame ta. Amma kai da Abubakar sai da kuka kai ta kushewa, hankalinka ya kwanta ko?
Maimuna, wallahi ki daina zargi na akan abin da ban aikata ba. Ban san wannan magana ba. Hasali ma na fi ki san 'yata.
Haba Tahir, kana nufin na sake yarda da kai? Ba zai yiwu ba wallahi Tahir. Tahir, ka cuce ni, ka cuce ni, Allah ya ban yafe ba. Ka cutar da rayuwata.
Maimuna, abin da nake so da ke shine mu ja bakinmu mai shiru, mu bar wannan maganar, mu kuma rufe ta. Saboda abin da yake ƙoƙarin ya biyo baya ba zai mana daɗi ba. Mu bar wannan maganar, mu haƙura. Saboda abin da yake shirin ya biyo baya, za mu yi ƙoƙari ne wajen tona wa kanmu asiri. Abubuwa su zo su cakuɗe. Yarinyar nan Allah ya riga ya mata rasuwa. Mu yi haƙuri, ba dai 'ya'ya ba ne. Mu sake roƙa kuma mu sake neman wasu. Saboda idan muka ci gaba, wallahi kwaɓanmu ce za ta yi ruwa. 'Ya'ya ne dai ko? Sai mu nemi wasu, mu ƙara haifar wasu.
Ina wallahi Tahir, sai dai kwaɓar ka ta ruwa, ba dai ni kwaɓar ta ta ruwa ba. Kana nufin haka za mu zuba ido rayuwar ƴan ta tafi a iska? Ina wallahi ba zan yadda ba, sai na ɗau mataki, sai na shigar da ƙara, sai na saka hukuma a cikin wannan masifar.
Abin da nake so da ke shine mu yi haƙuri mu bar wannan maganar. Saboda kin ga wannan yaron Abubakar Cokali zai iya yi mana kutun kutun, ya iya duk yadda za a yi. Idan hukuma suka samu labari, suka samu shaidu masu ƙarfi da gurin wannan yaron, shi kenan fa tamu ta riga ta ƙare. Kuma kar ki manta da kes ɗin yaya. Za a iya ɗauko shi. Mun shiga uku. Mun lalace kenan a wannan yanayin. Kin ga, ki yi haƙuri. Mu lallaɓa su a raba dukiyar nan. Ki ja kaya, na ja kaya, mu je mu ci gaba da rayuwarmu cikin mutunci. Mu haifi wasu yaran.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tahir. No.
Zana je ni da in so wanda yake so na na ɓata.
Allah sarki Zara. Allah sarki mai zarati. Ban taɓa tunanin cewa Zara.
Ka, Magaji, Magaji.
Ashe da wuri za ta taɓa taɓa.
Kai, kai Magaji, ka shiga hankalinka. Ba na son sakarcin nan. Ka bar mu mu ji da abin da yake damun mu mana. Kawai ka zo ka sa mu a gaba ka dinga wannan surutan banza da na wofin.
Amma ba komai, Allah ya mata rahama.
To yanzu abin da kake nan hankali ne shi ko rashin hankali?
Mama, ki daina min faɗa. Addu'a ya kamata ke min mama. Addu'a ya kamata ke min mama. Wannan abin da yake cikin zuciyata ci na yake.
Na daina ma faɗa, ci gaba da yi. Ka ji? Kar ka fasa kuka, ka ci gaba da yi.
Run.
Anya kwa rayuwar nan za ta yiwu a haka? Kullum a ce kai kana ɗan gidan mai kuɗi amma ba ka da ko biyar. Amma ni fa sai na nemo wa kaina mafita dole.
Halifa. Yanzu kai yaron nan ashe baka da mutunci? Baka da mutunci? Abinda wato kenan yasa kake yin wannan abubuwan kake yi? Ka je ka dinga ɓuya a wajen banɗaki ko a cikin banɗaki kana shan sigari? Na daɗe fa ina zargin ka. Kullum idan na tashi a gidan nan sai in ga abin karan sigari a ɗaki ko kuma a cikin banɗaki. Ashe kai ne. Rufe min baki kawai, mara mutunci kawai. Ya kake so in yi da raina? Baka da kirki, baka da mutunci, Halifa. Yanzu ko dan mutuwan nan da aka yi bai sa zuciyarka ta riga ta risina ba. Ana ta jimamin mutuwa, kai kana can ka shiga lungu ka buya, kana ɗaukan abin shaye-shaye kana shan sigari. Hai, ya kake so in yi da raina? Ya kuke so in yi da raina? Kai da nake ganin ka a matsayinka na mai hankali, ina sa rai a cikin raina a zuciyata zaka zama mutumin kirki na gari, zaka shiryu, ka ce bari in ci gaba da abin da nake yi. Me zai hana gidan nan su dinga zagina? Da wani ido zan ɗaga ido in kalli kowa a cikin gidan nan? Suna ta kukan cewa kun lalace, kun lalace. Ashe gaske ne kun lalace din, ban sani ba. Na ƙi na haƙura ɗin, mara mutunci kawai. An ƙi haƙura ɗin. Fitsararre. Dalla kauce ka bani waje.
Mami, kan wannan abin da ya faru fa akwai fa wanda ni nake zargi.
Me yasa kake zargi kuma, Al'amin?
Saboda momi, abin da yake faruwa, da aka kawo gawar yarinyar nan, Biliya ɗan Tanzania da ya buɗe, akwai wata wasiƙar da na gani. Na ɗauko wasiƙar na duba. Cikin wasiƙa aka rubutu, wanda ya rubutu yana threatening ɗin Tahir da cewa tunda sun saka shi wani abu bai ba, to ga sakamakon nan sun turo, kuma wani abin da za su yi na gaba ya fi wannan girma.
To.
Dole shi ne abin zargi. Abin ya ɗaure mun kai, shi sa na kasa haƙura, sai da na je na same shi, na tambaye shi, na tuhume shi. To ƙarya kawai zai yi.
To sunan wa ka gani a wasiƙa?
Babu suna a cikin wasiƙar, amma dai tabbas ina son sanin wanda ya turo wasiƙar, shi kuma dole sai ya sani.
To amma Al'amin, yanzu sai kake ganin wanda ya kisa zai bayyana kanshi haka?
Momi, ba dole ne shi Tahir sai ya san waye ya turo.
Al'amin, akwai fa wanda ya kamata a zarga akan kisan nan fa, amma sai ka tafi kana zargin wani?
Waye za a zarga, momi?
Hairana. Ai Hairana ya kamata a zarga a wannan kisan, ba Tahir ba.
No, mom. Kake ɗauki abu ya girma haka. Ta yaya kike tunani Hairana za ta yi kisa ko ta sa a kisa? Shikenan.
Magaji! Magaji! Kana ji ina kiranka shine kai kunnan uwar shegu da ni?
Yanzu saboda Allah baki san abin da yake faruwa ba a cikin gidan nan da zaki dinga min irin wannan kira? Ni gabaki ɗaya na rasa wannan wani irin abu ne. Kin hana ni in ɗan shaƙi iskan nan ma ta duniya.
Aushar za ka yi bana barin ka ka shaƙi iska? Ko me?
Dan Allah ki daina wannan magana. Kina ji? Yanzu ki koma ciki ki je ki zauna. Zan je in karɓi gaisuwa.
Ka ga malam, tun jiya na gaya maka zan je asibitin nan, in ka tafi wa zai kai ni asibitin?
Eh, a yanzu dai to ai ga halin da muke ciki nan ko? Ba mu tashi da shi ba, ba mu kwanta da shi ba muka tashi da shi. Saboda haka ki haƙuri a gama in yaso sai in kai ki, amma yanzu wallahi zuwa zan karɓi gaisuwa.
In ka je tashin shi za ka yi, wanda ya mutu yana dawowa ne? Eh.
Ni ne fa.
Kai ɗin.
Yanzu dai ki koma ciki ki zauna, kin gane ku? Idan aka gama zaman makokin nan Allah yadda zan zo in samu in ga yadda za a yi.
Kaga, ka ci darajar rasuwar da aka yi. Wallahi, wallahi za ka da ka same ni.
Ke? Ni kike gayawa kamar
An gaya maka sai ka girba abin da ka shuka, sai me dan na gaya ma.
In girba.
Raba ni da ke ne ba a cirin zuciya ba.
Sassauci Islamic Medicine, the best Islamic healthcare, ranked number one worldwide.
I'm Mukhtar Sa'id, Chief Executive Officer, Sassauci Islamic Medicine. A kullum muna magana ne akan matsalolin da masturbation yake haifarwa a jikin ɗan adam. To alhamdulillah, a halin yanzu mun samu nasarar magance cututtukan da ya haifar a jikin al'ummar faɗin duniya wanda adadinsu ba zai ƙirgu ba. Da farko, idan ka san kayi ko kin yi, to ku daina saboda Allah, saboda kuma cututtukan da yake haifarwa a jikinka baka sani ba. Zan sanar da ku kaɗan daga cikin illolin da yake haifarwa. Idan ka ji matsalarka, to sai ka nemi magani domin samun lafiyarka da na iyalanka. Masturbation yana sa ƙanƙantar alƙalami ko rashin kuzarin alƙalami, ƙarancin ruwan sinadari ko ƙarancin son yin mu'amala ta sunna, ko kuma yawan rama a jiki ko kasalar jiki ko riƙewar gaɓoɓi ko yawan mantuwa. Bugun zuciya da sauri da sauri ko yawan faɗuwar gaba ko kuma fitsari mai zafi ko fitsarin akai-akai ko kuma fitsarin jini. Yana sa zafin jiki ko raunin ido, sa'annan idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar mu ta Sassauci idan muka haɗa muku full treatment na masturbation za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya bi iznillah. Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation, sati 2 zuwa 3 ake amfani da shi. Masturbation ga 'ya'ya mata yana haifar musu da matsaloli kamar haka: jin zafi lokacin mu'amala ko fitar farin ruwa ko kuma ƙaiƙayin jiki da matsaloli dai irin na mata, sa'annan kuma yakan hana su aihuwa. To alhamdulillah, muna da ingantaccen maganinsa, ana amfani da shi sati 2 zuwa 3 a rabu da matsalar. Wannan shine muke ba 'ya'ya mata. Sa'annan akwai masu fama da matsala na ulcer, wannan maganin shi muke bayarwa ake amfani da shi, duk matsalar ulcer za a rabu da ita bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis a ƙasar Nijar, Cote d'Ivoire, Benin da kuma ƙasar Saudiya. Dukkanin lambobinmu na ƙasashen waje ba a kira da shi sai zallan WhatsApp. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya cikin ƙanƙanin lokaci.
Yes, El Rufa'i Data Link.
Da El Rufa'i Data Link kaɗai nake gudanar da al'amuran rayuwana na intanet.
Domin samun sauƙin more data cikin sauƙi, maza ku garzaya ku yi amfani da El Rufa'i Data Link, ɗaya tamkar da dubu.
Sa. Wow! El Rufa'i Data Link. El Rufa'i Data Link kuma?
Yes, El Rufa'i Data Link.
Sa, ƙwarai kuwa, El Rufa'i Data Link shine na ɗaya.
To, daman da El Rufa'i Data Link kuke amfani shi ne kuka bani a baya?
Ai a wannan zamanin duk wanda baya amfani da El Rufa'i Data Link an bar sa a baya.
Shi yasa a kowane lokaci zaki riƙa gani na cikin farin ciki.
Tare da walwala.
Wani abun ban sha'awa da datar El Rufa'i Data Link, da zarar ka buɗe application ɗinmu nan take kana da kyautar MB 200.
El Rufa'i Data Link.
Shi ne na ɗaya.
Mu ne gangariya data lamba ɗaya.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Muradi wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne: akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shi ne ake, sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme. Yawanci za a ga bai bar mace ta arme, wata kuma zai bata ta arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai bata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za a ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwanci shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa.
Sannan akwai aljini wanda yake zuwa mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na ke ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wanda yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska, sai na sa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri, sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Kwanne kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata, wajen masallacin Juma'a Sabo, daidai gidan fiya wuta Zinda. Da ka zo ka kira lambar mu ko ka tamba da Malam Tasu, za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalla, titi na Maraɗi Kwalla wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa, sai ka je inda hanya ta raba huɗu, za ga akwai rumfa ta karawar, sai ka kira mu ko kuma ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, za a gwada ma inda muke da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe. Da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali, gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan sai ka tambaya da Malam Taso Dan Gado, insha Allah za a gwada ma inda muke.
Ga malamin malamai, ba wai da zuga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
Abba, ka yin wannan abin mana, kana ganin ya ƙare.
Wallahi ban san me yasa application ɗin ne yake min haka ba.
Ba kai ma sai ce ka daina amfani da wannan app ɗin, ka daina amfani da shi.
Da Allah kun dame ni. Ku bari idan yayanku ya zo sai ya gaya muku wani application ya kamata ku yi amfani da shi.
Bilal Sada Soft.
Bilal Sada Soft?
Tabbas, application ɗin Bilal Sada Soft shine application ɗin da ya kowane application a faɗin Najeriya wanda zaka sai data da shi, data card da kuma recharge card da dai sauransu.
Ina fatan baya cikin waɗannan kamfanin da in ka tura musu kuɗi ba sa gani.
Sam, baya ɗaya daga cikinsu, domin kuwa da shi nake amfani. Bilal Sada Soft shi ne application ɗin da za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci kuma ya biya maka buƙata. Za ka saka kuɗinka ka siya data, ka yi abin da kake so cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da ɓata lokaci ba.
To idan datan ka ya ƙare kuma kana so ka sa wani datan fa?
Nesa ta zo kusa, domin ko a cikin application ɗin Bilal Sada Soft akwai abin da ake ce ma USSD code wanda zai baka dama ka sai data ba tare da ka yi amfani da application ɗinka ba.
Kana so ka ce min za ka iya sayan data kenan ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba?
Sosai ma kuwa.
To menene code ɗin?
Idan ka danna *347*15# zai baka dama ka sai data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba, ko da ko baka da data a wayarka. Hakan na nufin mai ƙaramin waya ma zai iya sayan data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft.
Kaga ya dawo.
Bilal Sada Soft kenan.
Hello, an tayi rana. Lafiya ƙalau. Sai dai Allah sarki Zara kuma Allah ya mata rasuwa. Kwarai na kira Ibrahim ma na faɗa masa.
Ke Amina, ki kiyaye ni wallahi. Saka idanki a cikin nawa, Amina. Ki kiyaye ni wallahi, ni fa ba sa'ar ki bace, kin sani.
Wannan kashedi ne.
Kashedi?
Ƙwarai da gaske.
Ni kike wa kashedi, Amina? Saboda haka ki je.
Wato a gaskiya rayuwa matsala ce ma gaba ɗaya.
Amma ga wanda ya gane.
Saboda na kalli gidan Alhaji Bashir da mu'amalarsu da mutane, kuma yau gashi gidan ba Alhaji Bashir, amma kuma gidan gaba ɗaya ya ruɗe saboda mutuwarsa da tunanin ko zan samu ko ba zan samu ba, ko an hana ni, ko gaba ɗaya yanzu kowa ya dawo miƙiyan juna a tsakaninsu, wanda kwa da su ne gaba ɗaya suke kallon mutumin da ba shi da shi tamfar ba ɗan adam ba. To wannan ne shine abin da yanzu yake yawo a zuciyata.
To ai Alhaji, ai baka sani ba.
Wato dama gidan Alhaji Bashir tun gaba ɗaya ni dai a ɗan fahimtar su da na yi da ɗan zuwan da nake yi na gani ko idan ka cire shi alhajin kansa, wallahi babu kowa a gidansa dama.
A da mutane a gidan?
A'a, ba wai ba mutane ba.
To.
Akwai su, amma yanzu ka gama faɗa ba sa ganin mutane da kima, ba sa ganin mutane da daraja. Gani suke yi talakan nan kamar ba Allah ne ya yi shi ba. In dai kai talaka ne, daga yaransu har manyansu, idan ka shiga gidan 'yan tsiraru kaɗan za ka cire a gidan, amma ba haka ba duk za ka yi musu jama'u. Kaɗan za ka cire a cikin gidan, kaɗan za ka cire, amma dukkan su haka suke, ba sa ganin mutane da kima. Shi dama alhajin ne shi kaɗai. Yau ko wannan ɗan uwan nashi ma, shi ma haka yake kallon mutane, da shi da matarsa haka suke. To ka gani a gani na don ka je gidan Alhaji Bashir ka ga mutane suna faɗa ko suna gaba ko wani abu, shi ba wani abu ba ne.
To yanzu Hajiya mai wadata kenan, ga yadda abu ya faru. Mu yanzu nan wani darasi za mu ɗauka daga mutuwarsa?
Darussa ba darasi ba malam, darussa muka ɗauka. Ai misali mutuwa Alhaji Bashir darussa ne sosai. Yanzu kamar shi Imrana ai ya ɗauki darasi a gidan Alhaji Bashir. Kai ma ka ɗauki darasi a gidan Alhaji Bashir, ni ma kuma haka na ɗauki darasi a gidan Alhaji Bashir. Darasi na meye? Na ni talaka ce, na riƙe talauci na kuma na zauna inda Allah ya ajiye ni. Amma da Allah ya tashi yin sakayya, ba gashi nan ba yanzu wannan gida da muka dawo sabon gida ba za a ce gidan talakawa ne? Ai kaga mu ma yanzu mun tashi a talauci mun dawo gidan masu kuɗi. To su duk ba su taɓa tunanin haka ba.
Gaskiya ne.
Kuma a taimako yanzu waye zai je ya taimake su? Tunda ba wanda su ma suka taimaka.
Gaskiya ne.
Shine darasin.
To Allah ya rufa mana asiri.
Amin.
So ban fara ba. So idan ya kai so ba shi rabe maka hauka da hankali.
Oh, Usman.
Dama an tayar rana ce ta zo.
Ai rana kuma. Aha. Ita dawa?
Ita da Imran. Suna wurin Anti Maimuna ne.
To menene?
Ita ma tana so ta zo wajen Umma ne.
Dama Usman ne ya ce wai Harana ta zo, to shine.
To yanzu Al'amin da ka zo kake gaya min Hairana ta zo, me kake so in yi?
A wai ina so ne dan Allah ki haƙuri ki sassauta fushin nan da kike da ita. Tana so ta zo ta gaishe da ke ne, to amma irin tana tsoro bata san ya za ki kalle ta ba ko yaya za ta zo ta wannan, shi yasa.
To yanzu tunda tana tsoro na ni sai in tashi in je in gaishe ta ko?
A'a, in kika bani dama ni sai in kira ta ta zo dai, gaisawa ce ba wani abu ba.
Au sai ka je ka kirawo ta ka ce ta zo ta gaishe ni? Wani Al'amin in tambaye ka, da ni da Hairana wa ya haifi wani ne?
A'a, ai ba ma haɗi ba wannan zancen. Tana shakkar ta zo ne bata san ya za ki karɓe ta ba ko shi ne yasa take wannan raɓa-raɓan. To kuma irin da na ji Usman suna maganar sai na ce to bara sai a sa Usman ɗin ya kirawo ta.
A Usman ya kira ta, kai dai da ka sa kanka ko?
A'a, sai
Kake so ka mai da ita kamar wata yaya ko kuma uwa ko?
A yi haƙuri.
Wallahi Hairana ta fita daga raina kwata-kwata, ni yanzu bana gaba ɗaya ta sire min.
A yi haƙuri.
Da Imran yana min abin da yake so. Gaba ɗaya fa ya daina kula ni, ya daina shiga ɗakina.
Au abin har ya kai haka? Ai ko tashi zaki ga dangadan da roƙon Allah Samira. Don wallahi idan kika yi wasa wannan farar mayyar sai ta fitar da ke daga cikin gidan mijinki.
Ni fa dama na daɗe da sanin cewa dole akwai wata ƙwallalliyar a ƙasa. Dan ranar kawai ganin ta ne fa da wani kasko tana kewaye cikin falon nan tana hayaƙi.
Kin ji ko? Kin ji ko? To ai wannan ba ma zargi ba ne, gaskiya ne.
To wallahi Samira ki barka. Ok, saboda ta ga kina da juna biyu. Shine ta tashi bari ta yi ƙwalla-ƙwallanta. Ke ni fa zarginta ma nake ko tana da kambun baka. Wallahi.
Ani ina shan izaya a cikin gidan nan kala-kala. Ki duba ki ga duk wahalar da na sha wurin ganin cewa na mallaki Imran. Amma na zo na shigo cikin gidan, azabar da nake sha ta fi wacce na sha kafin in aure shi. Saboda a nan ciki, cikin ruwan sanyi ake dafa ni.
To wallahi ki hankali sosai Samira. Dan idan kika yi wasa sai dai ki ji wani zancen ba wannan ba. Dan ina mai tabbatar miki muna zuwa wurin malamin nan wallahi zance ya ƙare. Dan sai yadda kika yi da shi.
Allah ƙawata.
Wallahi Samira, to ai mummy ma ta san mutumin, ki tambaye ta ki ji.
Yanzu dama momi ta san haka shine bata taɓa ɗauka ta ta kai ni ba?
Ina ganin dai wani abu ne ya sha mata kai. Yanzu dai abin da za a yi shine kawai ki tashi ki shirya mu je.
Shikenan.
Madami, bai kamata ki dinga sa kanki a cikin damuwa ba. Ni ya kamata a ce ma na sa damuwa ko abin ya dame ni sosai da sosai ba ki ba. To amma na ga kin saka abin yana nema yayi yawan da ka iya ja miki matsala.
Imran, ni na kasa ganewa ne. Ka fito ka gaya min abin da yake faruwa tsakaninka kai da kawuna ne. In ba ka gaya min ba wallahi ba zan taɓa samun natsuwa ba.
Ba abin da yake faruwa tsakanina da shi ba ne. Dan ni ba ni da wani guroji tsakanin ni da shi. Abin da yake faruwa a kan ki ne ko kuma akan abubuwan da yake aikata miki ne a baya. Na gaya miki wasu abubuwan ba kya da buƙatar sai kin san su domin sun riga da sun wuce. Ni da na sani, ni ya kamata a ce na ɗauki matakin da zai iya kiyaye faruwar hakan a gaba.
To me yasa ba za ka faɗa min ba?
Saboda zai iya bayuwa da ki daina ganin mutuncin kawunki wanda kuma ba daidai ba ne. Haka ki ci gaba da ganin mutuncinsa shine ya fi komai kuma shine babban abin da ya fi dacewa.
Amma ka san ya kamata ka gaya min saboda duk wani abu da ya faru da kai ko kuma in ce duk wani baƙin jini da kake da shi a gidanmu dalili na ne ni na ja maka. Saboda me ba za ka gaya min ba? Kuma gaskiya ni ba zan taɓa samun natsuwa ba idan har ba ka faɗa min abin da ke faruwa ba. In dai kana son in samu natsuwa a cikin raina to kawai ka faɗa min abin da yake faruwa. Sanin abin da yasa ke faruwa ba shi ne zai sa in daina ganin girman kawu ba. Kawai ka faɗa min. Imran, don Allah ka faɗa min gaskiya abin da yake faruwa.
Shin za ki iya tuno wata rana da aka turo gida a zo a yi miki fyaɗe da daddare? Har wani ya shiga cikin ɗakinki ya kalla fuskarki kuka haɗa fuska da fuska da shi ya juya ya fita?
Na tuna.
To wannan ba kowa ne ya turo a yi miki wannan fyaɗe ba. Alhaji Tahir kawunki shine wanda ya turo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannan wanda ya turo ya miki fyaɗen nan ba kowa ba ne. Wanda ya kalli fuskarki ya juya ya tafi bai miki komai ba face Abubakar wanda ya sace ki ya je ya dinga miki allura. Kin ga kuwa na san abubuwan da yawa wanda bai kamata a ce na sanar da ke ba idan ban da kin takura da bai dace a ce na sanar da ke waɗannan ba.
Kawu.
Shi ne.
Kawu fa ka ce.
Madam.
The great Nigerian student! I want to hear. I want to vibrate. Vibrate. I want to vibrate. Vibrate. I want to talk. Talk. I want to talk.
Hooray!
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta murna kammala karatu.
Da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ba ni da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankali na ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Dorosop mana!
Kina so ki ce Doro Soap data?
Kwarai kuwa, Dorosop data ita ce number one. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Ina ma abota saye da sayar da data ga Dorosop. Dorosop kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Doro Soap ba mu da na biyu.